Shi ya samu ka son nan gaba 'yan an ka hiddo dokan nan wadda za ta sawa kokowa ta yi shawa, ita ta muke nan muna jira a hiddo. Kuma insha Allah gwamnati, mahukuntan ƙasarmu za su hiddo ta daidai wa da muka buƙata ta zam, saboda kokowa ta samu hayaƙa, ta samu girmamawa, duk kowa shi kama kai ne, wanda gaimar riƙonsa kai ne shanu shi bari. Kokowa ita ta kai ta sa a san uwayenka, ta sa a san ubanka, a san uwarka, a san garin da kuke. Banda kokowa ɗaya adda wannan ɗaukaka, kokowa ɗaya adda wannan ɗaukaka. To da Allah ‘yan uwa, ina roƙonku saboda Allah da Annabi, ni na naku Mano Mai Dala'ilu Kugubce Buza, daga nan birnin Kwadifar nake tura muku wannan. Allah ya sa ta kai ga kunnen masu saurarenta, kuma Allah ya ba ƙasarmu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Kuma duk abin wanda ya shahi ƙabilanci, mu raba kanunmu da shiya. Ƙabilanci haramun na. Duk ɗan ƙasa ku riƙe shi ɗan ƙasa, sannan za ku ci riba ƙasa. Na gaya muku kwanaki, ni ce muku in ka samu Bazabarme guda, kai ɗan jihar Tawa, ya ɗauki narurarka, to dalilin Bazabarmen nan ɗaya da ya ɗauki narurarka kana ci abinci ƙarƙashi ne, to ka girmama ƙabilarsu, ka girmama ƙabilarsu. Kai ma Ba'adare, in ka samu Bazabarmen da ya ɗauke ka, girmama ƙabilar nan ta tasu. Buzu in ya ɗauke, buzu guda in ya ɗauke ka, ya ɗauke ka aiki, shina biyan ka gwargwadon hali, to ka girmama ƙabilar buzaye saboda wannan da ya ɗauke ka. Bahillace in Allah ya bashi hali, ka zo ƙasa ne kana aiki, ka ci ka sha, to ka girmama ƙabilar su dalilin wannan mutumin. Tubawa haka nan, Bare-bari haka nan. To duka in mun kai haka, sai mu komo cikin wannan yagiya da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu riƙi yagiya ta musulunci guda ta gan mu rarraba. To sannan wannan aya za ta aiki gare mu. Kuma haka 'yan Nijar ya kamata su zam. Duk ɗan Nijar inda yake wurin biɗar kuɗi, ɗan Nijar bai taɓa tahiya biɗar kuɗi da zaman shirme ba. Duk inda ɗan Nijar yake, biɗa ta kai shi, ba shirme ba. Wanda kaukagga ya koma ba haka nan ba, to sai in shaye-shaye sa kai ne. To Ubangiji Allah shi ƙara mana haƙuri da zaman lahiya. Assalamu alaikum. Abu guda na muke buƙata da 'yan kokowa da shugabanni, kowa shi san Nijar ta, kowa shi san Nijar ta aka wa biɗa. Ku diba, in ba da girman kokowa ba, ku dibi yadda shugaban ƙasa ga aje aiki ne, shi zo shi dibi tele, duk abin da aka yi shi na kallo, duk abin da aka yi shi na kallo. Sai ka ga an samu gurɓataccen mutane kamar yanzu cikin 'yan jiha, kamar masu cin tuwon nan, 'yan maci waɗanda a cin tuwo wanda babu su ga dalgasar rubuce, suna wani bi ga zakkuwa su yi ta tarda harziki cikin hili. Saboda me? Ya an gane su suna ta zabure-zabure, in ya so su zo su yanki tuwansu da kyau. To duk waɗannan in ba an raba kokowa da su ba, kokowa ba ta ƙara rigima. Kuma yadda duk ɗan jiha ya ɓaci, ku bar gamewa kuna zagin 'yan jiha, saboda akwai 'yan jiha mayya-mayyan mutane cikin jihohin nan, mayya-mayyan malumai, ga sarakan gargajiya. Ka ɗebi gudan jiha kana zagin mutanenta, kana la'anan mutanen jihar nan, to ina adalci shike? Jama'a, duk abin da haƙuri bai ba su a rashin haƙuri bai ba sai. Ina fatan 'yan uwa masu sauraron mu, Allah shi ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Daga na kuma Mai Dala'ilu nake tura muku wannan, na bar ku lahiya. Kuma na yi wannan saboda mu ƙara haɗa kanmu, mu zan tsinciya guda, kamar yadda shugabanni ke nuhi na ƙasanmu. Allah shi taimaki ƙasanmu, kuma mabiɗa kuɗi 'yan ƙasanmu duk inda suke, Allah ya tsare mana su, abinda suke nema kuma Allah ya ba su. Allah kuma ka ba ƙasashen da duk suka zama lahiya, saboda ƙasar da kake sai in tana lahiya kaka samowa. To muna fata haka nan, 'yan uwa.
Kuma kowane ɗan ƙasa in ya zaka shi girmama girman ƙasa tai, kowai ya ɓanna ƙasa tai ta za a ambata, kowai ya aikin ƙwarai ƙasa tai ta za a ambata. Ku diba masu kuɗin daga gwaggoriyan su ga ɗan kokowa, ku diba ma'aikatan daga gwaggoriyan su ga ɗan kokowa, ku diba sarakan gargajiya, ku diba mayya-mayyan masu kuɗi. Amma ka ga wai ɗan kokowa marmakin ka girmama mai girmama ka, kuna nan kuna ta sai da damar da Allah ya ba ku. To ku riƙe kanku, wallahi sana'an nan ta kokowa dalilin ta sai mutum ka yi matsayin da har gwamnati ɗai ɗai ban sani ba kai akwai inda ma ɗan kokowa in ya tafi ƙauye a kire shi ba a kire gwamnati ba, 'yan an ka tafi babu iko baya gare. To mika haka ba girman kokowa ba. Inda sunan gwamnati bai kai ba, sunan ɗan kokowa ya kai. Da Allah ‘yan uwa ku kama kanku, ‘yan kokowa ɗiyana ku kama kanku. Assalamu alaikum.